الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau kusan muna 17 ga watan Safar, hijira shekara ta 1442. Muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci na Masjidun Nur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya ta alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata Juma'a da ta gabata cewa an dawo darasi, amma kamar yadda aka sanar a lokacin karatu, za a ci gaba da darasi da kiyaye dukkan ƙa'idodi da hukumomin kiwon lafiya a gwamnati suka sanya a cikin halin jarrabawa da aka samu kai. Na yi matuƙar farin cikin ganin kusan kowa ya da face mask a fiskarsa da kuma cewa ba a haɗu da juna ba yadda dai aka saka sharuɗa ɗin. So waɗannan sharuɗa ɗin ba yanzu ne ba, duk lokacin da za ku haɗu a wurin za a yi ƙoƙari a tabbatar an kiyaye su. Wanda yake gaba zai iya kiyaye sharuɗa ɗin ba, to babu damuwa, zai iya hutawa a gida. Amma matuƙar mutum zai zo ɗin, sai ƙoƙarin kiyaye sharuɗa da hukumar masallaci ta ce dole a kiyaye su. Mafhum?
Na'am.
A tayyib. Kusan wa zai iya tuna ran da muka yi karatu na ƙarshe muka rabu a nan wurin?
Mun tsaya babi na 48.
Mun rabu a karatu na ƙarshe, idan zan tuna a nan, shine 20 ga watan Rajab shekara ta 1441, shine karatu da muka yi na ƙarshe a cikin bainar jama'a.
Na'am.
A cikin babi na babu ma ja'a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine kuma darasi na 77. So mun tsaya akan darasi na 77 a babi na 48, A ranar 20 ga watan Rajab shekara ta 1441. Wannan shine karatu da muka yi physically. To daga watan Rajab zuwa yanzu wata nawa muka yi ba haɗu ba? Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, sai Safar, wajen wata na bakwai kenan. A tare da cewa alhamdulillahi bayan nan na ci gaba da gabatar da karatu ɗin kaɗan, amma ta kafofin sadarwa ga waɗanda suka samu ikon bibiyan karatu ɗin. Mun yi darasi guda biyu a cikin littafin ta kafofin sadarwa. Mun yi na farko a 27 ga watan Rajab shekara ta 1441, shine darasi na 78. Sai kuma muka ƙara yin darasi na 79 daga gida ta kafofin sadarwa, shine ranar 4 ga watan Sha'aban shekara ta 1441. So da haka mun tsaya a nan tare da ku a darasi 77. Bayan nan an yi karatu ta kafofin sadarwa guda biyu na 78 da 79. An tsaya ranar 4 ga watan Sha'aban. Bayan nan sai muka yi wasu darussa da muka kira Anecdotes of the Prophet. Ga waɗanda suke bibiyan mu da harshen Turanci, an yi darasi 15 akan tarihi da darussan da muke koya daga cikin manzanni. Manufar mu yi darasi 25, so da haka an yi 15. Muna fatan in Allah ya ba mu dama gaba za a yi guda 10 a kammala. Sai kuma aka yi tafsirin Ramadana daga 1 ga Ramadana zuwa 27 ga watan Ramadan, shi ma ta kafofin sadarwa aka yi bibiyar darasi din. So wannan dukkaninsu hukumar masallaci ta saba shiryawa, ita da shirya tafsirin aka yi ta yi kamar yadda aka saba. So mun gode wa Allah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan lokacin don yin karatu. Yan uwanmu da suka rasu dalilin wannan annoba na COVID-19 ko kuma kowace irin cuta, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya yi rahama zuwa gare su. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Don haka yau za a tashi a darasi na nawa kenan? Za mu tashi insha Allah ta'ala akan darasi na 80. Ga wanda suka yi bibiye mu ta kafofin sadarwa, a daidai ina za a tashi?
Za a tashi kan hadisi na 352.
Wanne kenan?
Kan hadisin haddasana Muhammad bin Bashar.
To, jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan wa ikhlasan wa hidayatan wa tawfiqan wa iyaya wa iyyahuma wa iyyakum. Kusan in zan tuna a nan za a tashi kan hadisin muhaddathana Muhammad bin Bashar. Don haka har abin da aka yi karatu daga gida ta kafofin sadarwa ya yi ƙoƙarin kiyayewa, kuma da haka ake gane ɗalibin ilimi mai niyya. Wani yanzu aka yi da shi yau, sati mai zuwa aka ce ina aka tashi, sai ya rude gaba ɗaya, sai ya firgita saboda mai an ce ina za a tashi. To za ka ɗalibi na ilimi an tashi tsaya shekara guda an dawo, ya dace gane ina aka tsaya, alamar cewa iya nazari kenan. Dan karatu mun taru a nan an yi, ba wai an gama ba kenan. Ana so wanda ya koma gida ya shagalta da yin nazari. To wannan nazari yakan taimaka maka, cikin taimakon Allah ba za ka manta ina aka tsaya ba. Amma in ba ma nazari, kawai karatun muke yi, mutum ya zauna ya ji, wani lokaci ana karatun ma zuciyarsa na gona, wani tana ofis, wani tana shago, wani zuciyarsa ta je neman aure, ta yi kaza da kaza. To za ka ga wannan shi ana ma yin baya gane ina ake, sai an yi tambaya can zai ce ina ake ne. So bil hakika ya dace muna karatu mu zama masu nazari. Allah ta'ala ya taimake mu, ya sa mu wanye lafiya. Baya ga haka, yau za mu tashi insha Allah ta'ala akan darasi na 80 a cikin littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau kusan 17 kenan ga watan Safar, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Muna cikin babu ma ja'a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, babi da ya zo yake mana bayani akan kyawawan ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi yana da kyawawan ɗabi'u kamar yadda muka bayyana a farkon karatu da muka yi da ku a nan wurin, cewa idan ana buƙatar gane kyawawan ɗabi'unsa Shine a karanta Qur'ani a ga mai Qur'ani ya faɗa. Idan muka duba farkon Suratul Qalam, aya ta 3 zuwa ta 4 da abin da ya kama da wannan, Allah ta'ala ya yabi halayen fiyayyen halitta, ya wanke shi, ya kare shi daga masu aibata shi, da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Gabanin nan ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai bisa ga ni'imomin da Allah ya maka, kai ba mahaukaci ba ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kare shi kuma ya yabe shi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan kyawawan ɗabi'u. Yana daga cikin abin da ke ƙara wa musulunci kyau shine riko da ɗabi'un da addini ya karanta, kamar ɗabi'a ta tausayi, kyawawan ɗabi'u da suka ƙunshi kamar kunya, musamman ga maza da mata, musamman ga mata, ƙoƙarin hali na taimako, kyawawan ɗabi'u na gaskiya, kyawawan ɗabi'u na amana, kyawawan ɗabi'u na adalci, kyawawan ɗabi'u na haƙuri, kyawawan ɗabi'u na juriya, kyawawan ɗabi'u na yafiya.
Na'am.
Waɗannan na daga cikin manya-manyan kyawawan ɗabi'un musulunci da idan musulmi ya yi riko da su yana ƙara wa addinin haske, yana ƙara wa addinin daraja. Amma duk inda mutum yake addini ya manta da ɗabi'un addini, to za ka ga addininsa baya burgewa.
Na'am.
Shi sa kula ga wannan na daga cikin muhimmancin abu da ya dace mu kula a yanzu shine muna sallah, muna azumi, amma gaskiya a ɓangaren ɗabi'u, halayen da musulmai ke shiga ciki abun tausayi ne. Kamar yanzu ɗabi'u na kunya ya yi matuƙar ƙaranci tsakanin maza da mata, musamman mata ma da aka san su da kunya ya yi ƙaranci. Na daga cikin ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kunyarsa ta kai matakin da budurwa irin ta da masu tsananin kunya ba ta kai shi kunya ba. Budurwa da take ta kunya, irin 'yan matan da ake cewa na da masu kunya, idan namiji na zaune a wurin ba sa wucewa gaban su, suna tafiya. A gidansu ba ta iya zama a tsakar gida, sai ta koma ɗaki ta ɓuya. To wannan mace mai kunya ba ta kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kunya ba. Su da haka bil hakika addini baya burgewa, addini bai samun kariya, addini bai samun ado, sai mu musulmai mun yi ƙoƙari ɗabi'un sannan masu kyau mun yi riko da su. Babu wani mutum da za mu yi koyi da shi a duniya da ya wuce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu da wani source, tushen shiriya da ya wuce Qur'ani da sunna bisa ga yadda magabata suka fahimce su. Allah ya musu rahama. So kula ga wannan, dukkan abin da za mu yi zama abin koyin mu. Allah ya ce, annabinsa ya ce, magabata sun fasara da kaza, an aikata kaza, to wannan shine abin da ake bukatan kowa a cikin mu ya kasance. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.